Sanata Shehu Sani ya yi martani kan matsalar bashi a jihar Kaduna da ake ta cece-kuce a kai. Sani ya ce idan da tsohon gwamnan jihar Nasir El-Rufa'i ya ji shawararsa, da ba a shiga irin halin da ake ciki ba, kamar yadda yake a rahoton Vanguard. Sanatan ya bayyana hakan ne yayin hira da manema labarai. Ya ce an ci mutuncinsa kan ba El-Rufa'i shawara game da bashin dalar Amurka miliyan 350 daga Bankin Duniya, kamar yadda AIT News ta rawaito. An ci zarafina da cin mutunci saboda na ki amincewa da bashin da ake shirin karɓa, kamar yadda Annabi Ludu cikin Injila ya gargaɗi mutane, sauran annabawa sun gargaɗi mutane amma sun ki ji. Ni ma na gargaɗi mutanen jihar nan amma suka ce bashin zai kawo musu aljanna, zuma da sauran kayan daɗi. A yanzu idan ka duba abin da ake faɗa a jihar, babu wani abin da na faɗa wanda bai zo ba. Yanzu an shake wuyan jihar Kaduna saboda kuɗin da ta gagara biya. Wannan na zuwa ne bayan gwamna Uba Sani ya yi korafi kan yawan bashin da ya gada a jihar Kaduna. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Asabar 30 ga watan Maris, inda ya ce bashin yana cinye kuɗin da suke samuwa da gwamnatin tarayya. Ya ce a yanzu gwamnatin jihar na biyan kusan ninki uku na bashin da tsohon gwamnatin jihar Nasir El-Rufa'i ta karɓa saboda tashin dala.